Abdulmajid, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da marin suka bi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Abdulmajid, littafi na uku. A littafin da ya gabata, littafi na biyu, mun dakata ne daidai inda "Ba komai baba, ni ma na gode da addu'arka, bari in yi magana da su." Yana so ya tambaye shi game da Laure da alaƙar su, sai dai fa yana ganin rashin dacewar haka, to ya zai yi? Can wani tunani ya zo mishi, smiling ya yi tare da ficewa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. To shi kuma wanga wane na? Ya kaka, koran mu iyi? Malam Garba ya ce, Dobna na, mai kula da Ardo. Za ta ƙara magana sai gashi ya fito, da kallo ya bita wanda yake na raini. Ya wuta haɗiye, gefen Laure ya kalla, ta raɓe kanta cikin cinyarta, girgiza kai yayi alamar tausayi. Shatu dariya ce ta ƙona ta, sai dai fa ba damar yi ganin yadda uwarta ke raba ido alamar ma tsoro. Dan hare akwai masifa, amma tsoro kamar farar kura, haka take tsoron Jauro kamar ranta. "Dokta, ya ake ciki?" Malam Garba ya tambaye shi. "Za ku iya tafiya, sai a kiyaye ɓata masa rai, sannan a rinka kula da shan magani, please, dan Allah ku kiyaye." "Insha Allahu dakta." Iya Hare ta faɗa don neman sulhu. "Madalla dokta, za a kiyaye insha Allah. Mun gode da hidima fa. Takardar magani fa wanda za a siya?" "No, ku bar shi kawai, na kai masa maganin, a dai kula da shi sosai." "Kai madalla, mun gode sosai, Allah ya albarka. Bari in tai in samo mota. Ku ku tai ku kimtsa," ya ce da su Shatu. "Amin, amma in dai wanga ku haɗa kayan ku zan kai ku, sai ku min magana idan kun shirya," ya faɗa tare da wucewa. Da Zainab ya haɗu yana dab da shiga ofis. "Morning sir." "Morning Zainab. Am kiwa Dakta Bakori magana ya replacing ɗina, zan fita ne." "Okay sir." Ko da magana? Ganin ta mishi tsaye ta katse shi da ido ne yasa ya tambaye ta. "No," ta faɗa tare da wucewa. Girgiza kai yayi tare da smiling ya shafa sumarsa. "Ciwon mu iri ɗaya ne, son maso wani," ya faɗa tare da shigewa ofis ɗinsa. Har ƙofar gida ya kai su, wannan karan har da su Iya Hare sai godiya ake zubawa, su Iya an sha ado. Fura zalla Ardo ya sa aka daka masa, wacce ma ta sha kindirmo damun ƙyale moɗa, ƙyale moɗa. Ba a saka ruwa a ciki ba, ban sani ba dai ya ake yin damun ƙyale moɗa. Ya ji daɗin hakan sosai don dama Abdul ma'abocin shan fura ne da nono. Nan fa wajen suka zauna da Ardo suna ɗan fira, yara kuwa sun zagaye mota sai shafa ta suke, sun ga irin wacce ma ba su saba gani ba. Mata kuwa sai leƙe-leƙe suke ta katanga, mutane sai kwararowa suke a gaida Ardo da jiki. Har ya shiga mota zai tafi sai ga Laure ta fito, nono ne da ƙwan zabi, ta ce Ardo ya bata. Tsayawa ta har ƙasa ta kasa magana. Kallo ya ƙare mata tsaf, komai nata mai kyau ne, yanzu ma da take yarinya, to ina ga ta girma kuma. Ganin ta ƙi magana ga lokaci na tafiya yasa ya ce, "Ya dai, da damuwa ne?" Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Silkanta a ƙasa, ita kan ma har yanzu tsoronsa take da gaske. Da me fa? Bata amsa ba, sai leda da ta miƙa mishi, "Gashi ka kai ma Anti Zainab, ina gaida ita sosai." Duk cikin sanyayyen murya take wannan magana. "Allah ya kiyaye." Tana faɗa ta juya ba tare da ta ji me zai ce ba. Binta yayi da kallo har ta shige, shafa kansa yayi tare da smiling har da ma lumshe ido. Zainab ta ji daɗin kyautar Laure kuma ta nuna hakan a fuskarta, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Abdul ɗin ba, amma kuma ƙasar ranta tana jin kishi sosai saboda zuwa yanzu ta gane ita ce dai 'yar fillan da yake magana. To amma me yasa ma ta damu da yawa? Ba ta da tabbacin ma son ta yake ko tausayinta, don ta san Abdul da tausayi, a ɗan zaman da suka yi yana ɗaya daga cikin hawa halayyansa da ke ƙara nutsa ta a ƙaunarsa, amma kuma tana ji a jikinta tana Laure ya wuce tausayi a zamansu. To amma me ma mafita? Saboda a gaskiya tana matuƙar ƙaunarsa tare da kishinsa. "Sir, please, idan za ka je this week zan bi ka, ka rage min hanya." Sai da ya yi jim sannan ya ce, "Ok, end of week ne zan tafi." Har ƙofar gidansu ya taho ɗaukar ta. Sanye take ta fito cikin Arabian gown black, ta yi rolling da light blue. Light makeup ta yi, ta yi kyau babu ƙarya. Tunda ta fito ya bi ta da wani ido. For the first time da ya ƙare mata kallo, ta yi masa kyau amma kuma ba Ba ta zuciyarsa ba. Maganar gaskiya, dan ya daɗe ma da harbo jirginta, musamman ma a ɗan lokacin nan da take shishshige masa, ya san son shi take, kuma ma har cikin ranta yana tausaya mata saboda yanzu shi ma ya san dafin so kuma ya sanya ake ji, duk da ma 'yar ƙanƙanuwar yarinya yake so. Tunda suka gaisa suka ɗauki hanya, ba mai cewa uffan, kowa da abun da yake sakawa a cikin ransa. Ƙira'a ya kunna musu ta Sheikh Sudais cikin Suratul Baƙara, cikin ƙwarewa yake tuƙin yana bin karatun a hankali cikin daddaɗar muryarsa mai kilin ɗin Zainab. Aiko love ta yi. Lub ta yi akan kujera tana jin ina ma su couple ne. Direct gidansu za a wuce yanzu, sai imagine take a ranta tana murmushi. Baiwar Allah. Bata ma san sun isa ba sai ma ta ji yana ma faɗin ina muka nufa. Cikin kasala ta ce Maɓera. Gida ne mai kyau madaidaici, don ma babanta yana da hali daidai gwargwado saboda ma'aikacin gwamnati ne, kuma ma babu laifi yana da salary mai kyau. Zainab ce babban 'yarsa, ƙannenta guda huɗu, yana aje ta har zai ja mota ta ce, "Please sir, ka shigo ku gaisa da momina." "Oh sweet Zainab, I'm urgently now, but I promise zan zo when I am free." Na Zainab ce babban 'yarsa, sai ƙannenta guda huɗu, yana aje ta har zai ja mota ta ce, "Please sir, ka shiga ku gaisa da momina." "Oh sorry Zainab, I am urgent now, but I promise zan zo when I am free." Godiya ta yi masa sannan ya ja motarsa zuwa family house nasu. ‘Yan dubiya sai zuwa suke, ciki har da Jauro, an zo kamar mutumin kirki har da ma wani ɗan dukawa, wai shi ala dole ladabi yake. Ardo dai kallonsa kawai yayi, ya san dai ba wanda ya isa ma ya aurar da Laure sai shi, ya bar su da shirmen su ne. ‘Yar ledar dubiya sai ciki ya je da ita ya ba wa iya hari dan ya kasa ba Ardo kan kunyansa yake ji. Ita kuma mai kwaɗayi baki har kunne ta ansa tana sa mishi albarka. Ita da Lanti sai rawar kai suke, Shatu dai idanu ne kawai nata, Laure ita har da ma mantawa da shi take don ma kwana ɗaya da ba su haɗu ba ta manta da shi. Da ta gan shi kamar ma ta haɗe zuciya ta mutu, shi ko gogon naka daɗi kashe shi ya ga rayuwarsa. Ya ga rayuwarsa ga ta cikin kyan gani, ga ta cikin kaya na 'yan birni, ji yake awa ya ɗauke ta ma ya tafi da ita. Ba laifi shi ma ya yi shigar arziki yau an zo dubiyar suruki cikin manyan kaya har da hula. Kamar ma abun arziki, sai dai fa idanun nan nashin nan, Idon nan kam na nan kamar garwashi, domin kan ƙwaya ta yi aikinta. Abdul yana isa ɓangaren kakan shi ya shige, yana zaune kamar kullum yana duba littafin musulunci. Gaisawa suka yi cikin fara'a tare da tambayar sa yanayin aiki, ya amsa da babu komai, komai kuma yana tafiya yadda ya kamata. Nan suka yi barkwancin su da suka saba tare da taɓa hira, sannan ya shiga ciki ya gaida su kamar kullum, kakarsa fuskar ta babu annuri suka gaisa. Sannan ya dawo ya gaya wa Alhaji zai isa inda Hakim ɗin yake don za su tafi Argungun ne. Madalla Hakim yaron kirki, kullum sai ya zo ya duba ni ga ɗawainiya, Allah dai ya sanya abotar takun nan Allah ya albarkace ta, Allah kuma ya sanya ta ɗore. Amin Alhaji, ai in dai Hakim zai yi abin da ya fi haka ma, in dai shi ne, ya faɗa da murmushi don ya san abokin nashi sarai akwai kirki matuƙa. Shi ake so aboki na gari, Allah ya sa mu dace. Hakim ne kwance falon gidansa sai bacci yake cikin kwanciyar hankali. AC sai sanyaya shi take yi. Abdul tsaye kansa ya kama ƙugu kamar mamace yana tunanin kalar tasowar da zai masa. Tasuwar da zai masa kai. Kai, ni fa ba Basakkwace ba ne. Tasuwar da zai masa. Sai da ya daddage ya kai mishi bugu a baya, aiko sai gashi zaune yana sosa baya saboda ya ji bugun, sai raba ido yake kamar ma wanda ya karya. Abdul kuwa dariya yake masa, dariya ce ta sanar da shi mai aikin. Harara ya watsa masa, kai dai an yi mugu wallahi. Mutum na baccinsa ka zo ka tashe shi fi sabilillahi. Kai ko idan ma ba wauta ba, me yasa kwanciya a falo kuma ma ƙofa a buɗe? Salon ma a sace ka a bani aiki ko? Dariya ya bashi, imagine an sace ni fa. Me amfanin security ɗin? Aside ma me yasa kwanciyar ba kai ba tuntun? Tuntun fa na shirya ina jiran ka, amma shiru kamar ma an aiki bawa garin su, ya faɗa tare da ƙara dalla mishi harara. Siririyar dariya ya tare da kwanciya a seat har da malum ido. Ka bari kawai dude. The things are much fa. Ba wani things lover boy. Kai dai kawai ka ce love na nukurkusar ka period. Wai ina labarin yar fillo taka? Wani bunch of surprise. Ina last time da muke waya na ce maka ina guess.
Kakanta aka kawo emergency. Nan dai ya bashi labarin duk abin da ya faru ga baki ɗaya. Hakim har da buga kafa saboda dariya, dariyan keta. I tell you, oh oh, in love. Har da dariyansa, I tell you, oh oh, you are in love. Lallai makashin maza, maza ne ke kashe shi. Ina zan ga Shukura da Mimzi, alhakinsu ya fita. Kai fa matsalar ka ɗaya kenan. Ana maganan arziki kana ta tsiya. Ai kai ma ka san ban musu wulakanci ba. An rabu lafiya, wataƙil ma sun yi auren su, whatever dai yanzu me ma way out. Kana son ta ka aure ta kawai. What? In aure ta fa kace? Ka san me kake faɗa kuwa? Na sani mana, me ribar soyayya idan ba aure ba? Abin da nake so ka gane, yarinya ce fa sosai, ina ga ko sa'ar Nihal ma bata yi ba. Sannan ga ta tsoro na ma take yi. A bar maganar wannan ma, ina matuƙar tausayin yarinya nan, da alama ma tana cikin damuwa kamar yadda ma na gaya maka. Kullum cikin damuwa za ka ganta, ko da kuwa tana fara'a ne za ka tsinkayo damuwarta a fili. Kaji smart. Well, tunda kakanta na da sauƙin kai, ina ga ka fake da zuwa duba shi, daga nan sai ku ɗan saba. Kaga komai zai zo da sauƙi. Wow, good idea friend. Hakan ma zan yi. To. Ya maganan zai kuma? Ka ji wata kuma. Ai ina gaya maka tare muka taho da ita. Na yi dropping ɗinta ma. Ta so fa ta kai ni cikin gida fa, na zille mata abuna. Dariya sosai ba Hakim yana yadda yake magana nashi ne ma ke bashi dariya. Kaji, kaji na yar fillo da Zainab. Faɗi ka ƙara. Gwanda ni na yi kasuwa, kai fa, ha, ba komai dai. Amma ka san me? Ina tausayawa Zainab fa, saboda yanzu na san raɗaɗin so yake. Na sanya ake jin shi. To ka aure su duka mana. Cap, God forbid, ba zan iya ba. Ni dai kai ka jiyo. Kaga, tashi mu tafi. Time is going. Oh, zuwa Argungun is no big deal fa. Nan da wani awa ma mun isa fa. Kuma fa ba yau dai za mu dawo ba aiko? Yauwa, ina saƙona don ba zan dawo ta nan ba. Au, abun yar haka ne? Hakim ya faɗa yana bashi wata ƙaramar leda. Dama ya fito da kayansa, shi kawai da yake jira. Ta motar Abdul ɗin suka tafi. Tarba mai kyau suka samu daga kakannin nasa na uwa da kawunansa, gaisawa suka yi cikin fara'a ganin jikan nasu. Bayan sun huta ne Abdul ɗin ya ɗauki Hakim ɗin ya zaga da shi gari don ma ya san garin sosai, kamar irin su gidan al'adu na Argungun, matan fada, Mala, Grand Fishing da dai sauransu. Ba su suka da ba sai magariba. Bayan sun yi sallah kuwa suka dasa firar yaushe rabo da kakannin nashi. Washe gari ma suka fita suka yi ɗan garin, yadda dai garin ya burge su haka dai sosai. Ai dole ne Hakim, Argungun garin na daban ne, kowa sarki. Gari mai ni'ima da ɗimbin tarihi, garin sarautar gargajiya da ta zamani, ka ba wa ikon Allah, ku adda ruwan nan. Ba su suka bar Argungun ba sai bayan la'asar tare da tsarabarsu ta kifi. A nan Yabo suka rabu, Hakim ya shiga motar baya zuwa SKK. Kamar dai yadda Abdul ya ce hakan ne aka yi. Wanka kawai yayi ya canza kaya. Ya ɗauki hanyar Kilgori don maganin mintuna da za su kai shi can da ɗan dama kaɗan. To, a haka da ya tafi zuciyarsa na tunani. Littafin ya samu rubutu daga Maryam Abdul. Wannan kenan. Ke, baki ga yadda Nuruddin ba, jikina sai rawa yake, awa in saki hitsari cikin wando da ni gane ha ha ha. Dama na saka za a yi. Ai na yi mamaki ma da ni ga ya dawo ma da ku daga asibiti. A he dama likita na. Shi yasa ma ni na matsu ma mu haɗu in ha labari. Yo ni ma ban ma san likita na ba. Na azama ɗan sanda, a he likita na. Ke ni ko da ma muka shiga Yabo, hankali na ma bai tara da na kwata-kwata, ban gane komai ba sai da ni gannai tunna ai nan na niya muka gane hiranar. To ya kunka ƙare, me ya haɗawa wasu harɗo? Ke walla ban sani ba, dan ni ma gidan wata 'yar binni ya kai ni nin kwana. A suna da kirki, kala ma biyu. Kala biyu ta bani irin na binni, kuma ta bani abincinsu mai daɗi. Ke shi ma yana da kirki, baki ga ma hidima ya yi masu baffa ba. Nan dai ta ci gaba da zuba kamar ma 'ya'yan kanya, dan ma Laure ba dai surutu ba idan ma ta haɗu da wanda ma ta saba magana da shi, dan ma a gida bata da abokan yi ne kawai sai dai Ardo. Ga tambaya amma dole fillo akwai tambaya sosai. Tun daga nesa ya tsinkayo su da tuluna a ka.
Da alama firar da suke ta yi musu daɗi, sai kwasar dariya Laure take. Rungume hannuwa ya yi a ƙirji ya jingine da motarsa, sai faman kallon ta yake, ashe tana fira haka, ashe tana dariya haka, yake tambayan kansa. Dan ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba, yadda ma take dariya gwanin ban sha'awa, komai ta yi burge shi take yi, komai nata unique ne. Har suka zo suka wuce san ma ba su kula da shi ba, da yake suna right shi kuma yana left. Ki bari abokiyata, Jauro ya dame ni, ya hane ni jin daɗi kamar ma ni dai a mace. Ai baki ga komai ba, kwana gudan da kika yi baki nan baki ga mazariya ba, wai sai in haɗo mishi ina kika je, wai ya je gidan ba, wai ya je gidan ba kowa. Sai da na yi niyya in yi mai rantsuwa sannan ya yadda. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan 'yan fullo masu tulu aka. Ya faɗa cikin ɗaga murya saboda su jiyo shi, aiko sun ji. Ƙirjinta ne ya harba, dan ma ta gane mai muryar, to me ya zo yi kuma, ta tambayi kanta. Ita kam Delu tuni ma ta ajiye ganin mai kiran, tuni ma ta ajiye ganin mai kiran, tana ganin shine ma ta taɓo Laure da ta ƙi ma juyowa. Laure mutumin ki ne ha. Ta kowaya har inda suke, cikin girmama suka gaida shi. Tuni ma bakin surutu ya dinga mutuwa kamar ma ruwa ya ci ta. Daga ina haka? Delu ce ta ansa, daga rahimu ɗebo ruwa. Baba na nan? Ya faɗa yana kallon Laure da ta wani takurewa saboda ma ba ko hijab sai ma wani siririn mayafi, duk ta jike ta, ta yi wani iri, dama ba ta saba fita hakan ba. Yau ma bala'in hare ne ma ya fitar da ita babu shirin. Ya nan? Ta ansa kai tsaye. Kowa ma ya yi gurin motarsa yayin da su kuma suka nufi gida. Sai da ga sun ɓace maganin sannan ya ja motar. Yana zaune kamar kullum yana duba littafinsa na addini. Jin tsayuwar mota ya sa ya ɗago. Ya yi mamakin ganinsa amma dai bai nuna fuska ba. Da fara ya tsare shi. Bayan sun gaisa ne ya shiga ciki ya ce a kawo masa fura wacce mata ji daɗi da nono. Faraƙal. Ya sha sosai don dama ba abun shan shi ne. Bot ya je ya fito da kayan fruits shaƙe a leda sannan ya ɗauko wannan ledar saƙon da ya ansa a gun Hakim. Baba, dama magani ne na kawo maka, wannan inhaler ce da ka yi alamar da ka ji alamar asma ka shaƙa ta. Ka shaƙa ta. Saurin saukar da kai, saurin saukar da asma ɗin take. Waɗannan kuma magungunan hawan jini ne. Nan dai ya yi mishi bayani yadda ma zai amfani da magunguna. Godiya sosai Ardo ya yi tare da sanya masa albarka. Shi dai yana ganin hankalin yaron sosai har ma yana raya wani tunani a ransa game da shi. Cikin firarsu ne yake cewa yanayin garin na matuƙar burge shi. Zai so ya dinga zaga garin. To ai bari in kira Ramlatu na ta ɗan nuna maka gari. Kafin gari ba kaɗan ga wasu guraren ma za su nuna maka. Zan so ku ga zuciyar Abdul farin ciki mai baya misaltuwa. Dan dama haka yake so, yana son abin da zai haɗa shi da Ramlat domin ya yi magana da ita. A ƙafa suka fita, tana gaba yana biye da ita, suna tafe kamar magumaka babu mai cewa uffan. Ja ya yi tsaya ya ƙi tafiya, sai da ta yi ɗan nisa ta ji alaman babu baya binta, aiko tana juyawa ta gan shi tsaye a bayan ta sosai. Dawowa ta inda yake ba tare da ta yi magana ba, ganin tsayuwar ba mai ƙarewa ba ce ga marece na ƙara yi, yasa ya ce a haka zaki na nuna min garin muna tafe kamar makura me, idan ma ba za ki yi magana ba mu koma kawai, ya faɗa tare da haɗe rai. Raurau ta yi da ido tare da turo baki, yo kai na baka dariya? Yo ai kai na baka dariya, sai haɗe huska, ni tsoronka nake. Dariya sosai ta bashi yanayin yadda ma take magana, aiko dariya ya hadda ma tafa hannu. Ita kan shiru tai tana kallon sa, sai da ya mai isarsa sannan ya ce, wa ma sunanki? Laure, ta faɗa taƙaice. A'a, ba shine sunanki ba, ni ba zan rinƙa kiranki da shi ba, wanda Ardo ke kiranki da shi nake nufi. Sai da ta yi murmushi don ita kanta ta fi son sunan Ramlatu na, ta faɗa. Shi ma murmushi ya ce, yauwa shi amma Ramla, Ramla Love zan rinƙa kiranki. Kina so ko? Ɗaga masa kai ta yi don ita ma bata ma san me love ɗin yake nufi ba. Yauwa za mu zama abokai daga yau. Kin yarda? Nan ma kai ta ɗaga mishi. Daga yau mun zama friends. Za ki na rinƙa bani labari? Au, wallahi zan baka. Ba dai kana so ba? Ina so sosai. Haka suka tafi suna hira tana ta bashi labarai barkatai. Shi dai biye mata kawai yake duk inda suke tana masa bayanin gurin. Aiko ya sha labarai sai mamaki yake, ashe haka ma take da surutu. A da baya son mutum mai surutu, shi yasa ma yake kwaban Nihal saboda ita ma akwai surutu. Amma surutun Laure burge shi yayi, duk da dai kuwa mafi yawa duk shirme ne da soki burutsu, amma kuma akwai daɗi.
Sai ana dab da magariba suka dawo, ransa falfarin ciki, ji yake kamar ma kada su rabu. Shi kam Abdul ya ɗora masa ƙaunar Ramla. A nan yayi magariba tare da Ardo, bayan sun dawo ne ya wuce. Yana tafe yana tuƙi, tunani kawai yake yi yana murmushi. A gaskiya dole ya sanya ranar yau a cikin tarihin rayuwarsa, ta daban ce a gurinsa. Ya yi enjoying ɗin nata ba kaɗan ba. Sannu-sannu shakuwa mai ƙarfi ta shiga a tsakankaninsu, duk da dai har yanzu Ramla bata san ma me so ba, amma fa tana jin Abdul a cikin ranta. Duk ƙarshen sati yake zuwa su je su zaga gari, daga nan su dire rafi, inda yake koya mata kara-kara da yake ta ba shi labarin ta yi firamare har 4. Iya Hari ta fidda ita. Zuwa yanzu ma babu abin da bai sani game da ita ba, da irin musgunawar da Iya Harin take mata. Yana jin tausayinta sosai, karamar yarinya da ita amma ta san wahalar rayuwa. Duk abun nan da ake Jauro bai da labari saboda irin ranar dai baya zama gari, suna jeji gurin farauta. Ko me zai faru idan Jauro ya sani, Allah masani. Iya Hari kuwa cewa ta yi dama daga ganin wannan likitan ɗan iska ne, yana fama da gilashi a wani ɗan daudu ya zo ya ba malam kuɗi ya sai da mutuncin jikarsa. Sannan ta ce yo dama ai za ni ce ta cimma mu je mu, dama can tsohuwar sana'ar ta ce. Duk ta yadda ma ta yadda ma ta duk ta yadda ta ɗebo ma ta ɗebo musu ciki sai dai suka su ƙarata ita da maƙwab. Duk yadda aka yi ta je ta ɗauko musu ciki ma sai dai su ƙarata ita da makwaɗaicin kakanta. Haka ta yi ta sakin magana babu daɗin ji, su dai kunnen su kawai suke daɗewa suka bata da Allahu. Ɓangaren Zainab kuwa ta dage da gaya wa Allah buƙatar ta babu dare ba rana. Shi kan Abdul tausayi take na bashi dan ya san dafin so, shi yasa ma yake dan sake mata fuska ko da za ta samu sassauci. Allah sarki zai ba komai, kina tare da Allah. Kwatsam aka samu wani munafuki ya gaya wa Jauro, aiko ku zo ku ga kumfar baki kamar ma yayi hauka wai Laure da wani. Gidansu yayi sa'a kuwa Ardo baya nan, dan ya iya hari da masifa, ai duk laifinta ne da take bari ma tana fita, amma zai yi magani kowane shege ne. Buɗar bakinta sai cewa ta yi yo ai ba laihinsa na ba, ita ka biye mai kuma ma ai da sanin malam shi yasa ma ya ɗaure musu gindi. Wai na gari, wai nan gari taka nuna mai. Cikin muryar 'yan tasha, wai wani ɗan kazar uba na, hehehe, likitan malam na yana kawo musu mai daɗi da maski, ai dole ma baki ya mutu. Ka ji fa kamar ba da ita ke ci ba. To ni dai ko shi a asibiti ba likita ba, billahi lazi ya kika yi haɗuwar mu, ya kiyaye haɗuwar mu ba mai kyauta ba aha. Sannan ma ya fita yana wuce kamar ma zaki ya fita. Laure da ke gefe tun da ya shigo gidan bata ce uffan ba, hasali ma ko inda yake ma bata kalla ba saboda tsabar takaici. Yanzu idan ba rashin tunani ba ta ma za a ce gardi kamar Jauro ma ya rinka shigowa mutane gida kamar ma gidansu. Siririn tsaki ta ja wanda ma yi daidai da maganar Iya Hari. To isasshiya, tsigagga, sai ki tahi ki bashi haƙuri. Ke wani lahi kamar maɗiyar arziki, shegiya mai bakar aniya. Ita kan bata ga dalilin bashi haƙuri ba, ko da kuwa an bata ko da ko an ba da ita gare shi, balle ma ba a bayar ba. Kin tashi, kin tashi, kin tafi ko sai na yi haɗidimi da ke a nan niya. Iya Hari take katse mata tunanin. Aiko tana shirin ɗaukar muciya, aiko a guje ta yi soron gidan babu shiri. Yana tsaye yana jiran fitowar ta, dama ya san za ta fita dole. Haɗe gidan sama da ƙasa ta yi. Murmushi ya ce haba haba gimbiya ta, me na huskar shanu? Saki ran mana. Harara ta ɓalla mai, haba Jauro, me yasa ma za ka yi min haka? Ka san shi waye gare ni? To me hidin bayan masoyinki? Me hidin bayan masoyinki? Dariyan takaici ta dama hakan ya zamo gaskiya, ta ji daɗi a ranta. Haka har tunaninka dama. Me zai yi da ni ƴar ƙauye? Ka bar wanga tunani ma. Iyaka ta da shi mutunci sai karatu da ke koya min. Haka dai ya tafi ba wai don ya yadda ba, sai dai fa baya son ranta ya ɓaci, shi yasa ma yadda ya tafi tare da shan za su haɗu wata rana. Zaune suke kamar kullum bakin rafi, ga littafi da biro a gefensu, don yanzu ma sun fara koyon, sai kuma ƙawa'idi da sauran littattafai da yake koya mata na musulunci, don ma har ma a hakan suke sabawa. Bayan ya gama koya mata su ta maimaita sannan ya ce good girl, yanzu sai mu koma karatunmu na wancan satin, ina fatar kin haddace shi. Eh mana.
Bari ma ka ji. Ta fara tare da miƙa mishi littafin. Tiryan tiryan ta kawo masa su babu gyara. Jinjina ya yi mata da han da han da han Oyo. Jinjina ya yi mata da hannu tare da tafa mata, yana jinjina saurin ganewa irin nata. Da an gaya mata abu ta haddace, irin su ne gifted ɗin nan by nature. Amma ana so ya kashe mata dama. Ana son a kashe mata shi a banza a wofi. Aboki my glass. Sai da ya yi dariya saboda sunan da take kiran shi da shi kenan. Ramla Love. Ya kai? Kin ce love na nuhin soyayya ko? Cikin mamaki ce, eh, me ya faru? To na ji kana nema kana ke min Ramla Love. Yana nufin Ramla soyayya kenan? Ma'anar suna na soyayya kenan? Sai da ya jim yana rasa ma me zai ce mata, gashi ta kife shi da ido. A'a, na dai haɗa sunan naki da kalmar soyayya. Kin ga kenan ke soyayyar kowa ce saboda kina da ganewa sosai. Ya ƙara shi tare da yi mata alamar wasa saboda ta shashance da zancen. Aiko dariya ta hau, nan suka ci gaba ma da karatunsa cikin nishaɗi. Karatu ya fi komai da komai tafiya daidai. Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na huɗu.